Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan jarumai da muka yi a masana'antar Kannywood. Nan ba da daɗewa ba za mu gabatar muku ko wace ce ita. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yau za mu gabatar muku da babban baƙonmu mai suna Ummi Nuhu. Na san da yawa daga cikin mutane, musamman 'yan zamanin nan, ba za su san wace ce Ummi Nuhu ba. Ummi Nuhu dai jaruma ce, tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai da muka yi a masana'antar Kannywood. Idan kana maganan ɗaukaka, in kana maganan ɗaukaka a wannan lokacin, suna sahun gaba a wannan zamanin su. Barka da zuwa. Mun gode sosai da amsan kiranmu.
Yawwa, sannu. To ba damuwa, ni ma na gode da gayyata.
Mun gode. Me yasa ake miki laƙabi da Ummi Al'amari?
Ok. Ummi Al'amari, Ummi Al'amari, Al'amari fim ɗina na farko kenan wanda na fara yi. To sai sa mutane suke kira na da Ummi Al'amari.
Wace ce Ummi Nuhu?
Ni an haife ni a Kaduna. Ni haifaffiyan Kaduna State ce, but ni 'yar Kano ce. Ni 'yar Kano, babana ɗan Kano ne, ɗan Bunkure. But amma I was born and brought up in Kaduna, so a Kaduna ne makaranta. From Kaduna kuma na fara na shiga harkan industry. If I can remember, fim ɗina na farko shine Al'amari. Fim ɗin wani ana ce mishi Ibrahim Babangida.
Haka.
Ƙanin Tijjani Babangida.
Haka.
Shi ne na farko, da yake mu kaman unguwa ɗaya muka tashi da su irin A wannan zamanin ya.
A wannan zamanin.
Lokacin da za su yi fim, kaman wasa na ce zan yi.
Eh.
Kuma dai na zo na yi kuma.
Shikenan. Sai ya samu karbuwa.
Shikenan. Eh.
A wannan zamanin ki, dawa dawa kuka yi zamani tare a mata?
A mata? Eh to, a mata waɗanda muka zamani tare, Farida Jalal, Mansura Isa, Maryam Jan Kunne, Zara'u Shata, and Fati Baffa. Da suna da ɗan yawa dai.
Suna da yawa.
Eh.
Amma yanzu misali da kika bar harkar kin koma gefe kina kallo, kin san yanayin industry a da, sannan kuma kina ɗan ganin abubuwan da suke faruwa yanzu. Menene bambancin ku a artist ɗin da da na yanzu, musamman mata?
A lokacin mu dai, kin gane, lokacin mu gaskiya, ni a lokacin mu gaskiya ba ni da wani problem, most especially me. Kin gane? Saboda ni a wannan lokacin, abin da yasa ni ba zan ga matsala ba, ba zan kuma gane matsala ba a wannan lokacin. Saboda ni lokacin da na shigo na fara harkan fim, na samu ɗaukaka gaskiya, alhamdulillah. Kuma da na shigo Kano, kin gane, mutane kuma sun so ni irin, most especially producers ɗin ma Kano dai, kin gane, sun so ni. Sai zamana kuma to kin ga in kina samun irin wannan ba za ki gane ta ina matsala yake shigowa.
Ba za ka gane matsala ba. Matsalolin suke.
Kuma ni ina da good understanding, kin gane, ina da good relationship da mutane ko a wannan lokacin.
Mutane.
So gaskiya ba zan iya gane ina wani matsala a wannan lokacin ba.
A wannan time ɗin ba.
A wannan lokacin ni ba ni da wani matsala. Different ɗinmu kuma da artist ɗin yanzu, I'm sorry to say, kin gane, irin kusan artist ɗin yanzu da yake levels ɗin ba irin na da ba ne.
Na da ba.
Kin ga a da zan ce na samu abun, na samu kuɗi gaskiya, alhamdulillah. I'm one of the mutanen da suka samu abu a mata a wannan lokacin. To amma in kika kula, samun ba kaman na yanzu ba ne.
Na yanzu ba.
Kin gane inda nake yauwa.
Yeah. Na gane.
So za ki ga ko respect ɗin ma ba iri ɗaya ba ne.
Kina gani kamar da da yanzu na da sun fi respect, sun kusa ba.
Ba ma Kusa ba, ba ma a misaltawa, kin gane?
Gaskiya ne.
Kin gane? In da there is no way, ba ta yanda za a yi. Kuma in kika duba har yanzu, bayan da za a yi artist ɗin da su ganki, kin gane, ba su nuna sun san ki ba ko ba su yi respecting ɗinki ba. There is no way. But amma za ki ga majority Na wannan, kin gane, they are feeling, but abin da yasa baya damuna is their time.
Na yanzu.
Kowa lokacin shi yake.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ummi Nuhu, ina so in sani misali yanzu da kin yi tashe, kin yi arziki, kin yi duk wani abu, duk wata ɗaukakan da mace take nema a masana'antar Kannywood kin samu.
Alhamdulillah.
Kuma har yanzu idan aka ce Ummi Nuhu, an san wace ce.
Gaskiya.
Ina so ki gaya mana fina-finai nawa kika yi.
Eh to. Na dai ɗan yi fim dai, na ɗan yi fim dai da dama. I can, ba zan iya cewa guda nawa ba ne. A da in kika yi fim ɗaya in ya karɓu, kamar kin yi fim 100 ne. Dan zan iya ce miki, kin ga akwai wani fim da na yi guda ɗaya. Wannan fim ɗin da na yi guda ɗaya ya fi ki bani fim 1000. Saboda na samu ɗaukaka a shi, ba abin da ban samu ba akan wannan fim. Ba abin da ban samu ba, daidai iya samu na. In kika ji mutum ya ce ba abin da bai samu ba, to alhamdulillah.
Haka ne.
To kin gane, za ki ga yanzu ko ana yin films da yawa, kin gane?
Ana ta yi ne kawai.
Ana ta yi, ana ta yi, yes. Amma da in kika yi fim ɗaya, biyu, uku, Shikenan.
Shikenan. Yanzu misali a matsayinki na jaruma, da za a kina da sha'awan dawowa harkar fina-finai ko baki da sha'awa?
Sometimes, kin gane, kin san this is what I do and kuma wannan shine, it's like wani abu ne wanda shine abin da na saba yi. There is a time da nake so, kin gane, nake so in dawo, but the only thing shine abin da yasa na yi back off sosai. Wannan follow up ba zan iya yi ba. Ba wai fa na fi ƙarfi ba. Kin san a da da yaranta, kin gane? Yanzu kuma in kika duba shekarun ya ja. Shekaru ya ja, kuma akwai lokacin da za ki ga you feel as if kamar an daina yi da kai, kin gane? Sometimes yanzu zai dole zai miki ba za ki ji daɗin shi ba. Da na yi, na yi, na yi, na yi, na yi, daga baya sai na haƙura.
Amma ina kike ganin matsalan take?
I don't know. Kin san kowa yana da nashi lapses ɗin, kin gane? Ni ma ina da nawa.
Menene naki? Za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu dai da dawowa. Muna sauraron ki.
So, kin san wannan shine abin da na fi iyawa. Duk wani abin da za ki bani in bai kai harkar fim ba ni a gurina. Saboda Hadiza, ina son fim. Kuma my wish, ba wai ina so in dawo, just in dawo ba, I want to be a star. Kin gane?
You are.
But how?
You are Ummi Nuhu. Nobody can take that away from you ne, kin gane? Ke ce, babu canji.
Sai dai wataƙila maybe some lapses da kika ce kike da shi, how can I fix it?
Yes. Yes.
Ya zan yi in gyara shi?
Yes.
Ya zan yi in canza daga misali wacce take da zafi a zuciyanta? Ya zan yi in gyara rayuwata?
Eh, kin san wani lokaci idan kika yi wani mistake a baya, to mutane they will always look at you da wannan mistake ɗin. Even if you have changed. Kin gane, ba za ma a yadda ba. But akwai lokacin da ake zo, it's high time for you. Kin gane? But someone like me, kin gane, kamar ni yanzu dai ba ma da lafiya sosai. Ina da ban da lafiya. Kin gane? I want to like have something doing, kin gane? That's why ni ban samu abin da zai a ce, kin gane, instead of me in kira ki ce Hadiza taimaka min. Let me have something.
Doing.
Kin gane? That's what I want.
A matsayinki na wacce misali ta yi tashi Allah kuma ya jarabce ta da abubuwa da dama, but alhamdulillah, wani irin shawara za ki iya bawa waɗanda suke tasowa a yanzu?
Alhamdulillah.
Wani irin mistake za ka iya kai avoiding? Because you are in a better position.
Yeah.
Ki bani shawara ko ki ba wata shawara. Wace shawara za ki iya bawa waɗanda suke tasowa?
Wato Hadiza, Hadiza, ba za ki gane ba. Kin gane, kin ga rayuwar nan. Babban shawarar da zan ba su shine duk wani abu da suke gani ana samu. Duk wani matsayi da kake gani ka kai, sai ka koya yadda za ka so wani, za ka yi respect wani. Ba fake so ba ko fake respect ba.
Soyayya.
Kin gane? Sai ka cire hassada, sai ka cire baƙin ciki, sai ka cire ƙyashi. In ba haka ba, at the end of the day, no matter who you are, you're going down. The best thing da nake wanda zan ce during my time I'm proud of it, wani wanda ya san ni zai gaya miki. A lokacin ina da fushi, ina da zafi, ina da faɗa, kin gane? But ina da wani quality mai kyau shine kowa nawa ne. And I respect mutane and also I'm a giver. That is during, I know a gurin da akwai mutane da yawa, kin gane, da suka sani. Hadiza this, wannan da na gaya miki shine Ummi. But na zo lokacin da, kin gane, I'm scared, I'm always abin da ya sa ki gaba a gani na sometimes ko ana yin wani abu ina tsoron zuwa saboda bana son mutane su kalle ni, you will look down on me. Yana min zafi. That is the only reason da ya sa kika ga na yi back up da yawa.
Kin taɓa yin aure?
No.
Allah ya kawo. Za mu je mu dawo. Barkanmu dai da dawowa jama'a. Za mu ci gaba da tattaunawa da Ummi Nuhu. Ku yi haƙuri da mu.
Wallahi.
Zan so misali ki bani labari, na san akwai lokacin da kika yi accident har kika samu karaya a ƙafa. Kuma a lokacin masoyanki da yawa sun nuna jimami, sun nuna tausayawa da sauransu.
Yes.
Ya kika ji a wannan lokacin?
Hadiza, lokacin hatsari da yi na san na samu matsala na san, but that is wannan lokacin shine lokacin ma da na san waye Ummi. Saboda na ga masoya unguwana Sai da ya kai sai da aka kawo irin tsofaffin sojoji suke gadin wurin saboda mutane. Mutane daga gari gari, daga ƙasa ƙasa, you know. Wani tun daga, akwai wani wanda tun daga Holland bai taɓa zuwa Nigeria ba. Ɗan Ghana ne amma mazaunin ya zo ya duba ni. Akwai mutane da yawa daga gari gari irin waɗanda ban san su ba, wani idan ya zo, kin gane, ina ci a lokacin ina cikin matsala sosai, amma idan na kalla sanda wanda yake mun, ban kuma san ka ba, ban san ki ba.
Sai
Idan na kalla damuwar ki sai in ga na samu sauƙi.
Alhamdulillah.
Wannan lokacin shine lokacin da dan a wannan lokacin da na yi accident, ba zan kama suna ba, akwai wanda ta kalle ni ta ce min wallahi ko za ta tafi tsirara ba zan taka ba.
Ko za ta tafi tsirara ba za ki
Ba zan ƙara takawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
And she's one of the mutanen da a wannan lokacin nake ƙauna a duniya. Kin gane?
Betrayal.
So a wannan lokacin ne na kalla, in na kalla mutane, to tun daga wannan lokacin na san cewa ko da zan tafi da sanda zan tashi. Hadiza wallahi. Saboda lokacin I was very scared ma in tafiya. Amma daga wannan maganar na gane cewa zan tashi ko yaya. Ko na tashi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So hatsari na, lokacin da na yi hatsari shine beginning na going down ɗina, but still alhamdulillah.
Alhamdulillah.
That's it.
Menene burinki?
Burina, I just want to be independent. That's it.
Allah ya baki iko. Wani abu ɗaya ne idan da Allah zai dawo miki da rayuwarki baya za ki iya gyarawa?
Daga ni ne to that same
Shi ne da za ki koma baya.
shi ne Da zan dawo. Because Hadiza, before kin san akwai wani abu da kike kafin ki realizing lokacin da kike yi shi, you love it. Kafin ki realizing kuma
An yi nisa. Za mu je mu dawo. Akwai mutane misali da kika yi mu'amala da su lokacin da kika shigo harkar Kannywood kuma da lokacin da kika samu ɗaukaka. Waye ba za ki taɓa mantawa da su ba?
Wow. Gaskiya mutum ɗaya ma wanda ba zan iya mantawa da shi ba shine Ali Nuhu. The reason why ni da Ali Nuhu fa we always have namu issues, you understand? Because to me he's a friend and also he's also my boss. Kin gane? And ko ina ma so in gaya miki wani abu, ko a kwanan nan akwai ayyukan shi da yawa da ya kira ni, kin san yana da fushi. Da ya kira ni aikin akwai wasu series da yake yi, ya kira ni guda uku, ya ce kuma dukansu ina ciki.
Yes.
To time ɗin da zan zo sai ban taso a wannan lokacin ba.
Ba ki samu zuwa ba.
Sai na ce sai gobe, gobe kuma ban taso da sassafe ba. Sai yayi wannan fushin. Kar ki zo, kar ki zo, ki ma koma. Na ce fine. Sai na koma, but amma the reason why ba zan iya ko me ya mun shi ya duk wanda ya san ni ya san ni abu. Eh, kin gane, in kika yi min zan rama. Ko waye ke. Amma shi ne mutum da a yanzu a zuciya na Hadiza na yi alƙawari ko me zai mun na haƙura saboda ya yi min wani abu Ko a kwanan nan. Na zo na ɗan shiga wani problem, kin gane? Na kira wasu a cikin harkar nan. Ban ga kowa ba, but I know. Ya min abin da sai da na ji mamaki ne, I was thinking. Saboda he's the last person da na kira.
Kuma shi ya taimake
Kuma shi ne ya taimake ni. Saboda kafin in kira ina tsoro bisa kai in kira shi ya gaya mun Magana.
magana.
Yes. To da na kira sai sa kake judging mutane. Even though ka gane, kisa akwai abin da za ki yi, you help me. Ba wai ki ɗauka wannan ki bani gobe in dawo, ki bani jibi in dawo, ki bani za ki gaji. Amma in kika bani
Abin da kai ma za ka je ka tsaya da.
abin da ni ma, to even though ba kai min wannan ba, akwai abin da kuma za ki ba, I will never forget. Saboda zai mun daɗi. Saboda a wannan lokacin da ya mun wannan abun, in bai mun ba I will end up in serious problem. To wannan shi ne ya sa kika ga na ce ma ba wani ba sauran wani.
To alhamdulillah.
Yau.
To jama'a, nan ne muka zo ƙarshen episode ɗin nan, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ummi Nuhu. Sannan kuma mun ɗauki darasi da suke cikin wannan episode ɗin. No matter what, no matter who you are, ka san menene kake ciki, ka san lokacinka, kuma ka san wata rana kuma ba za a yi da kai ba.
Yes.
Sannan kamar yadda ta faɗa, ba abin da bata tara ba, ba sunan da bata yi ba. Amma Allah ya jarabce ta da abubuwa da dama, amma ta karɓa, ta ce alhamdulillah.
Yes.
To mu kasance muna gode wa Allah kowane yanayi muka tsinci kanmu. Salamu alaikum. Kin san yawanci idan aka zo ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an zo nan.
Eh. Okay. So, where should I? Ko ina ko?
Ko ina. Yawwa, mun gode sosai. Sannan akwai selfie da za mu yi.
Okay. Thank you.
Na gode sosai.
To, na gode. Okay, bye. Bye bye.
Na gode.
To.
Ƙara samun.